Cewa a wannan duk mun karanta. Au bittiba'in li ra'ayi wal hawa, ko a samu wani yana bin ra'ayinsa, yana bin doron son zuciyarsa. Duk wannan kenan. Sai yake cewa ga yana zai fara bada misali nashi na littafi, zan ƙaro wasu misalai. Ka mas'alatu taswir, ka mas'alatu taswir, kamar matsalar hoto. Menene hukuncin hoto? Kun yi shiru. Ya ɗauka hoto. Eh? Matsalar ɗauka hoto. Jama'a kun yi shiru. Tabbas ai akwai saɓani. Wasu sun haramta, wasu sun me? Sun halatta. Ana ganewa? A matsayin lalura ne da sauransu. Cewa akwai hoton passport, akwai kaza, akwai duk da akwai, duk ana faɗi ko? Magana ta dalili ba abin da nake so ba fa. Ka gane bambanci, ni ba ma'auni ba ne. Ni abin da nake so ba addini ba ne. Sai dai in yayi daidai da addini. Waɗanda suke cewa hoto haramun ne mutlaƙan, ka tsaya a ɗauke ka hoto, hujjarsu ta fi daidai da addini. Duk da manyan malamai sun tafi akan za a iya ɗaukar hoto. Hoton da aka haramta shine wanda aka sassaƙa ko mai inuwa. Ana ganewa? Amma duk wannan ta'awilat ne ma'aujudin nas. Hoto dai kawai haramun ne. Abin da yasa nan karatu muke yi, duk da cewa ni fa a wurina za a iya ɗaukar hoton, ni a wurina, amma a ɓangaren hujja na fi gamsuwa da hujja wanda suka ce hoto haramun ne. To tun da yanzu magana ake ta karatu, to ba nawa zan faɗa ba, abin da yake ilimi babi na adalci shi zaka faɗi. Jama'a kun ji bambanci? Idan imaninka ya kai ka daina hoto gaba ɗaya, Allah ya taimake ka. Wannan shine abin da ya fi kusa da addini. Ba ruwanka da ɗaukar hoto, ka mutu ma ba a samu hotonka ba. Ana ganewa? Ka mutu ka koma ga Allah ba hotonka. Ka koma ga Allah ba hotonka. Malamai da dama ba hotonsu sun koma ga Allah. Wasu kawai nan aka ɗan ɗauka suna karatu a ɗauki wani gefe, wasu ma sun yi Allah ya isa. Ana ganewa? Akwai malaman da ba hotonsu kuma sun yi zamani akwai kyamara. Sun tafi a wancan fahimtar haramun ne, haramci mai ƙarfi. Ana ganewa ai? Yawwa, kar ka zo ka kama cewa Albanin Zaria ya tsananta, Dr. Idris Dutsen Tanshi shi ma ya tsananta. A'a, wannan abin da suke akai na hoto haramun ne, shi ya fi zama daidai. Ana ganewa ai? Yawwa, dan uwa kawai za ka ɗau hotonka ka ɗauka, amma dai ga abin da yake can. Jama'a kun ji matsala? Yawwa, ta fiskar dalili, dalilin su bai turuwa, amma ka je ka karanta bayanan malamai dangane da hoto. Kuma in za ka karanta kar ka ɗauki ɓangare, ka je a neutral kawai, ka zo ne a mai neman ganewa. Wala in ka duba za ka ce kai, in dai magana ake ta dalili gamsashe ga inda yake. Sai ce ka mas'alatu taswir, to wannan kenan. Sai ya ce wal lihya, da gemu. Ai kaga akwai Ahlus sunna ma suna ganin gemu ba dole ba ne. Na ji ba ku fahimce ni ba. Eh? Ba akwai masu wanda rawani sunna, gemu ba dole ba, ɗage wando ba dole ba. Eh? Gemu da ɗage wando ya fi rawani asali. Hadithin ɗage wando tahaziri ne da tsawatarwa daga manzon Allah. Ya ce in dai kai mumini ne mai imani, wandon ka rabin ƙwauri yake. Abin da ya ƙasa bai zama laifi ba in dai bai wuce idon kafa ba. Kaga wannan ai ga dalilin da ba zai turu ba. Haka nan gemu, annabi ya ce ku tara gemu. Ko ba haka ba? Kaga wannan magana ce da ba za ta turu ba. Ka duba littafin da ake ce ma al-lihya na babban malami a Sheikh Abubakar Al-Jazairi, Jabirul Jazairi, ya rubuta littafi sunansa kenan gemu. Ko da kwara ɗaya ka dan tsinke haramun kai, kawai dai ka tsinke an san haramun yau ka sai to zan yi haram shikenan. Ana ganewa? Kar ka kuskura ka halatta tsinke gemu. A'a, haram zan yi kawai. Gafata malam bai hukunci yake gemu haramun ne. Malam bai sa ka yanke haka nake so yi, shi yasa dai haram.
Ya fi ma sauƙi akan ka ce ba laifi. A'a, da za annabi ya hana ka ce ba laifi? Annabi ya ce da laifi, kai ka ce ba me? Da wa kake ja? Jama'a, kuna fahimta? Ya ce kamar matsalar gemu, a ce wai malamai sun yi saɓani akan me? Akan gemu? A'a, magana ɗaya ce akan gemu daga manzon Allah. Akwai nasi, yanke gemu haramun ne. Yanke gemu haramun ne. Menene gemu to? Ba mu tarifin gemu. Idan muka je tarifin gemu, shi ya ɗauka daga nan har abin da duk gemu. Abin da kawai aka yi magana wannan gashin baki. Suɗe shi shine sunna ko rage shi? Sai malamai suka yi saɓani. Daga cikin masu ganin cewa suɗe gashin bakin tatas shi mana daga cikin musula, wato canja halitta Allah, akwai Imamu Malik. Shi a fahimtar sa ragewa za kenan. A ina malamai suke saɓani? Akan ba mai ja akan gemu. A malamai sun yi ittifaki yanke gemu haramun ne, tara gemu shine wajibi dole. Sabaninsu akan gashin baki ne, suɗe shi za a yi gaba ɗaya ko rage shi za a yi? Saboda nan ne, saboda an ce wa ƙasu shawari, ku rage gashin baki, sai suka ce cire shi za a yi duka, wasu suka ce a'a kaza. Kaga yanzu a ƙarƙashin fahimtar nasi suke wannan jayin jayin. To da haka yanzu batun fatawa cewa za a iya yanke gemu ko ba za a iya yanke gemu ba, ko soja ne kai, ko ɗan sanda ne, ko waye, yanke gemu haramun ne. Ka yadda da wannan a zuciyarka. Ɗan sanda ne kai ka yanke gemun ka kayi haram. Soja ne kai ka yanke gemun ka kayi haram. Da sojojin Najeriya musulmai za su taru, babu inda aka ce a yanke gemu, ba inda aka faɗa. Ƙarya ce kawai, an musu zuru-zuru ne, da yake addinin dama bai dame su ba. Ana gani yayi ba ga sojoji muna gani a duniya ba, daga sojan Indiya ba ma musulmi ba ne, da gemunsa har ƙirji, kuma da uniform, kuma da rawani. Ko ba haka ba? Mace ta sa rigar 'yan sanda a Indiya, ta sa rigar al'adarta, 'yan sanda ce ta sa rigar al'adarta, amma uniform na 'yan sanda. Amma mu a ce mace sai ta saka ɗan siket ta tsaya kan titi, ƙauri waje, wai tana ba da hannu wahalalla. Ko ba haka ake nan ba? Ko ɗan sanda ne kai kai ke gemu ka san haram kake, ko soja ne kai kai ke gemu haram kake. Sojoji, ku haɗa kai ku ce ku ba za ku yanke gemu ba, ku musulmai ne. Ba yadda za a yi ƙasa ku kuka fi yawa kuma a riƙa tilasta muku saɓon Allah. Menene amfanin cire gemu? Idan ka cire gemu ka fi iya harba bindiga? Tambaya ce. Addinin ne ake faɗa shi. Ba kuna ganewa? Yanke gemu haramun ne. Wannan ita ce magana guda. Yanke gemu menene? Idan ka gana yanke gemu, kawai ka ɗauka haram ne. Kawai ka kalla matsayin da ya aikata haram. An fahimta ai? In kuma na zo na ce a'a ba laifi, ka kalubalance ni. Ba wata sunna, duk wani mutum da sunan sunna ya ce ba za a yanke gemu, ya faɗa maka kawai ba a iya ba za a iya yi ba. Wani zai ce wallahi malam, gemun ne nan gefen ya fi nan gefen tsawo, sai dai daidaita su dan ka yi kyau ko? Eh, ka zama mabiyin shaidan. Wala amurannahum fala yughayyirunna khalqallahi. Ƙarƙashin wannan aya ka je ka tambayi tafsiran malamai. Yace kamar abin da ya shafi taswiri da kuma matsalan gemu wa musafahatin nisa, wannan ba dogon karatu. Gaisawa da mata, nan ma saɓani aka yi. Idan aka yi saɓani malamai biyu, ɗaya ya ce ba a iya gaisawa da mata haramun ne, ɗaya ya ce ana iya gaisawa da mata ba haram ba ne in lalura ta zo. Misali, idan ka a ce maka ɗan ta'adda, in aka tara wani taron da ake na duniya, sai ka zo kana gaisawa da sai mace tana tsakiya, to ka ɗan gaisa da ita lalura ce. To kaga an yi saɓani. Idan baka ɗauki karatun nan, wanda ya yi wannan ba za ka mai inkari ba. Kuna gane karatun? Karatun ai ya fara fitowa ko? Idan ya gaisa ba za ka mai inkari ba, saboda me? Tun da saɓani aka yi ba inkari. A'a, babban malamin musulunci Profeso Isa Ali Ibrahim Pantami, Allah ya saka Pantami da alkhairi. Wato Pantami Allah ya taimaki Pantami ya shiga cikin gwamnati, ko ba haka ba? Kuma ya samu gingime mai mukami cikin gwamnati, kuma ya ba musulunci gudunmuwa, sannan ya ba ƙasa gudunmuwa. Daga cikin gudunmuwar da ya ba musulunci, a wurin shi muka koyi wani abu. Idan aka zo inda mata suke sai a yaya? Yawwa, idan da ɗan duniya ne sai ya gaisa da su, ai ta jayayya, i kawo wani ɗan dalili mai rauni, ai lalura ce, in ka matsa sai a ce ma ɗan ta'adda, a kore ka. Amma da yake yana da aƙida, malamin sunna ne. Ana ganewa yi a malamin sunna ba a gaisa da mata. Inyas ne aka samu yana gaisa da mata. Wannan ga hotuna nan, ga bayanai Inyas. Amma malamin sunna ba a gaisa da mace. To kaji, eh, to Allah ta'ala muke roƙo azza wa jalla ya ba mu mafita. Amma idan kunan ma makala shi kawai. To yake cewa muje, ya ce wa safaru bi ghairi Muharram, da yin tafiya ba da muharrami ba, ko aikin haji mace za ta, in dai bata samu muharraminta ba ta fasa. Kamar yadda rashin lafiya zai iya hana mace zuwa aikin haji don ba ta da lafiya, haka in ba ta da muharrami ta bari. Yawwa, wata fatawa da ake badawa, rifka ma'amuna, ƙoƙari ne, amma jama'a mu kiyaye barna, mu kiyaye barna. Idan matar wani ta kubce ta zo ta hannunka a matsayin an baka amana, aka tafi Makka, duk inda ta kutsa kana iya sani? Eh, in ta haɗe da wani ta can, ko ta bi wani lungu, ko ta bi wani saƙo, kana iya bayani? Kai ma kana ta kanka, ko ba haka ba? Garibun ne yusawi gari abin nan yuwasi gariban, kai garibu, ita garibu. Don haka ko aikin haji mace za ta tafi, ko aikin haji za ta, in dai ba muharrami ta bari. Wannan ita ce shari'a. Jama'a muna ganewa? Yawwa, kaga yanzu mata masu zuwa wa'azi jaha-jaha da sunan da'awa, ana ganewa? Da wane muharramin suke zuwa? Eh, a kusan matsala ta ke nifa. In kuna so a yi shiru, a yi munahunci a wuce, a ko ba haka ba? Yawwa, amma mu faɗa wa kanmu gaskiya. A wancan zamanin na magabata, wasu ƙungiyar mata aka samu sun tafi daga Madina sun je Kufa da'awa? Ba masu ilimin ne? Can ma aka yi masu ilimin na gaske, ilimi mai lasisi daga manzan Allah. Amma ba wadda ta tashi suka yi gungu suka tafi Kufa da'awa, wai da'awan mata. An samu wannan? Ba a samu ba. Yanzu a ce an gayyato mata daga Yola, Adamawa, an gane yayi, sun taho Filato da'awa. Wato babu namiji a Filato da zai isar da wannan saƙon. Duk malaman Filato sai wannan matar ta zo. Kuna ganewa? Kowaye yake yi, ba mai aikin ake kallo ba, aikin ake magana. Yawwa, saura ka je ka liƙa hoto da ka ɗauko hoton wata, wannan bai sa in fasa. An saba yi, ba matsala ba ne. Duk abin da to abin da nake faɗi a duniya, ai ba ɓoye nake faɗi ba, tunda ba lungu muka shiga na gaya maka ba, ko ba haka ba? Wannan ita ce fahimtar mu. Mu a wurinmu haramun ne mata su yi ta yawo da sunan da'awa. Wannan mu shine fahimtar mu. Baya halatta, ba addini ba ne. Duk da za a nemo dalilai da aka ga dama don kare wannan abin, amma ba addini ba ne. Ko aikin hajji za ta, in ba muharrami ta haƙura, a bi shari'a, a bi Allah. Hakanan idan yawon da'awa za ta ba muharrami a bari, ko ina za ta in ba muharrami a bari. Da za mu yaka mu zauna lafiya. In kuma ka aika mace ba muharrami ta je inda za ta, yanzu ka san haram kake, kakka halatta. Mu matsalar mu shine halattawa. Ka ce kawai haram na yi, ɗazu na aika matata da'awa amma na san haram na yi, shike to kaga ba jayayya, ka huta, mu huta. Amma ka ce abin na addini ne, har ma ka matsa gaba ka ce sunna ce ma, sunnawa sunnawa? In ka ce sunna annabi kake magana fa, ko ba haka ba? Sai ba dama a faɗa addini ta an faɗi gaskiya. Wannan ita ce gaskiya, ba magana ba ce ta wani banda wani, magana ce ta gaskiya. Wannan abin da aka ƙirƙiro da mata ke yawo gari gari ba addini ba ne.
Wa'azin mata a gidan talabishin, wannan ya saba wa addini. Allah ji kan Mala Albani. Wallahi wannan ita ce fahimta ta kafin in samu karatuttukan Mala Albani su karfafe ni. Ni da ma fahimtar mu kenan. Wannan abin da za a isar, namiji ba zai iya faɗi ba? Eh, namiji ba zai iya ba? Idan karatu ne da ya shafi mata zalla, to su shiga inda za su yi karatun, ba sai an tallata shi a duniya ba. Don muryar mace akwai saɓani akan al'aura ce ko ba al'aura ba. Mu muna cikin da muke cewa muryar mace al'aura ce. Allah cewa yake: "Fala takhda'na bil qawli fa yatma allazi fi qalbihi maradun wa qulna qawlan ma'rufa." Mai littafin abin nan ga nan abin nan tafsirin nan na Sa'adi, Taisirul Karimir Rahman fi tafsiri Kalamil Mannan, kaga yana faɗa mana cewa zuciya tana da ciwo kala biyu: akwai maradu shahawat, akwai maradu shubuhat. Ana ganewa? Ciwo na daga cikin ciwo na sha'awa shine na son shan giya, son mata, son kaga shine maradu shahawat. Maradu shubuhat kuma shine shubuha cikin addini. So wannan abubuwan na muryar mata dai yana ciki. Zamanin Manzo sallallahu alaihi wasallam fa, makaho ne zai shigo, Annabi ya ce matansa su shiga ɗaki. Ba haka aka yi ba? Ce a ce ya Rasulullah, ba makaho ba ne, la yubsiruna, ai bai ganin mu ya Rasulullah. Ce in kana huwa la yubsiru kuma alastu ma tubsiranihi. Annabi ya ce in shi baya ganin ku makaho ne, ku ba ku ganin shi? Ka san da wai makaho ne ke koyar da karatun mata gida gida. Makaho fa? Ha mala, ai ina an fahimta ai. Tuntuni hadisin Annabi ya barar da wannan al'adar. In kana huwa la yubsiru kuma alastu ma tusiranihi. In shi baya ganin ku, ku ba ku ganin shi? Kuna iya ganin sa ku sha'awarsa. Haka Annabi ya tattara matansa ya zuwa daki. To in kai ma mabiyin Annabi ne, ko makaho ka gani, ka tattara matanka ka zuwa daki. To yau sai aka fito da mata suna wa'azi fuskar su a waje. Mu dama mu ne yan niqabi wajibi ne. In ka ga mu ma ka kira mu haka. Akwai wanda suka ce niqabi mustahabi ne, sunna ce, babu tunda saɓani ne, bamu da matsala da su. Amma mu ne yan niqabi wajibi ne, musamman a wannan zamanin fitina. Eh, mu ma an kaga dama duk abin da kaga dama ka faɗa, amma mu fahimtar mu niqabi ga mace wajibi ne ta rufe fuskar ta, domin wata mata kyakkyawa ce, fa'iqatul jamal, a cikin namiji 10 sai an samu tara suna santa. In ta buɗe fuska an samu matsala, musamman abin nan samari ba kuɗin aure ba kuma, ko ba haka ba? Shi yasa za ga matan nan yan fim, mata yan fim, ana samun kyawawa daga cikin su, ko da tsoffi suna da shekaru amma kyawawa ne. Sai yara suna aika musu maganar soyayya, "Ina son ki, I love you." Ba haka ake yi ba? Duk wanda ka ji samari suna cewa "I love you", ya nuna da sauranta. Ko waɗanda Allah ya ce su sauke hijabi, wal qawa'idu minan nisa, ko ba haka ba? Su allati la yarjuna nikahan, su ne wanda ba su sa ran aure. Da za a aje ta a ce akwai mai son wannan, kowa zai ce haba, wannan ai kakanmu ce. Kenan wannan ita ce kawai. Wato jama'a, Alƙur'ani yana magana, muna bin ra'ayinmu. Wai idan wani daga cikinmu ya kauce, maimakon mu dawo da shi, sai mu nemo dalilai mu taimaka masa ya ƙara tafiya dawa. Ba haka muke yi ba? Wanda waccan aya ta cikin Suratun Nur wanda ake lissafa mace, wala yubdina zinatahunna, sai aka ce me? Illa li bu'ulatihinna aw aba'ihinna aw abna'ihinna, ko aw aba'i bu'ulatihinna aw abna'i bu'ulatihinna, da har zuwa mace ba za ta yi kwalliya wani ya ganta ba sai mutanen da sunansu ya fito a nan. Sai kuma ka ɗauki ƙato ka ajiye a gidanka, shi ne cook. Kai malam, ana shegantaka. Kuma sai a tambayi malami, me hukuncin aje kuku a gida namiji? Sai ce lalura ce, in ya iya dafa abinci. Ko ba haka ba? Eh, za a je lahira, za a je lahira akan hanya aiki. Allah gyara zuciyarmu. Don haka yake cewa matsala ta gemu da gaisawa da mata da tafiyan da mata suke yi ba da muharrami ba, wannan abubuwa ne da suke da nassi. Ba wani malamin da zai ce an yi saɓani, ba sabanin da aka yi. Haramun kawai haramun ne.
Fa hadhihi, kaga waɗannan abubuwa da aka lissafo, matsalar hoto, gemu, gaisawa da mata, tafiyan mata ba tare da muharrami ba, laysat masail ijtihadiyya, ba wani ijtihadi. Haramun haramun ne kawai. Karatun ba daɗi, kamar dai da ka san maɗaci haka za a sha, ko ba haka ba? Yawwa, kai da kan kake zuwa ma allura, kada zazzaɓi, likita ma allura. To aka za ka karɓi irin wannan. Ka dai san allura ba abin so ba ne. Duk wanda ka ga ya karɓa allura ta ƙure, gara allurar da zazzaɓin. Yawa, to irin wannan karatun kenan, bai da daɗi, bai da daɗi, saboda mutane ne mu da muka ƙware a san rai. Wani san ran ma da muke da sunan sunna, kamar dai karatunmu na jiya na mufsidatul qulub, karatun mufsidatul qulub, mufsidatul qulub. Eh, wai ana karatu sai ya ce fa yanzu da ni yake dama karatun nan kai, don Allah ni mamaki ake bani mutu ce wai da shi ake. To da wa nake yanzu? Don Allah karatun nan da Kirista nake? Masallacin 'yan ɗariƙa naje? A ina na zo ina yi? Masallacin Izala na sunna kenan, da 'yan Izala nake. Kawai da ka gane kawai inda ka sauka layi, kawai ka dawo kan hanya, ko ba haka ba? Karatu ne doke ne doke ka, in mun ga dama mu gyara. Shi karatu yana nan, za mu yi shi a yadda yake. In mun ga dama mu gyaru, in ba mu ga dama ba wannan ya rage namu. Eh, wa qul jaa al haqq wa zahaqa al batil innal batila kana zahuqa. Ita gaskiya ga take. Don haka kada wani ya ce masail ijtihadiyya. Wal wajibu ala al muslimi idza balagahu al hukmu min al kitabi was sunna, abin da yake wajibi akan musulmi mai imani idan hukunci ya zo daga Qur'ani da sunna, an ya kula bihi wa yadhhaba ilaihi, ka faɗe shi yadda ya zo kuma ka tafi akan wannan fahimtar. Kun gane magana biyun, bambancin su? An ya kula bihi, ka faɗi wannan abin a yadda ya zo, wa yadhhaba ilaihi, kuma ka tafi kan wannan fahimta. Eh, shi matsalar karatu in dai za a yi shi sai ya saba maka. Ana ganewa? Yawwa, ku ci gaba da dako, ana nan wata rana za ku ga karatun nan ya bi ta kaina, kuma ba kyala kaina zan yi ba. Ana ganewa? Da haka idan ya biyo ta kan liman ba daga kafa, in ya biyo ta kan ladan ba daga kafa, in ya biyo ta kan mamu ba daga kafa. In za mu gyara mu gyara. Haka karatun yake. Wala yajuzu an yu'aridahu bi qiyasin fasid, bai halatta ka yi fito na fito da karatu da wani kiyasi naka ɓatacce, au khata'u mujtahidin, ko ka liƙe da kuskuren wani malami. Fa idan tabata zallata kullu alim, idan ka ci gaba da bin kuskuren kowane malami, ishtama fika sharru kullihi, duk sharri zai taru a kanka. Zaka zama mutum masharranci. Daga malami ya zame, kai kuma sai ka bi shi. Ko wani yake ce min haka bai yake gaya min, ai da muna cikin yan wahala, bayan sallah kawai mun gama azumin mu na Ramadana sai mu kama yin wani azumi, muna ta wahala, sai da Allah ya kawo mana mufti. Wai sai mufti ya ce mana wannan azumin bid'a ne, kaga yanzu mun daina mun huta. Na ce a'a, Allah ya kawo muku mufsidi dai. Yawa, wannan fasad ne, barna ce, abin da ya faɗa muku ba haka ba ne. Yawa, zalla ce, zamewa ya zallatu alim ne, kuskuren malami ne, kowa ya faɗa kuskure ne. Za mu bar magana annabi ne mu ɗau magana ka mufti? Ina romu da muftinka? Ko kai ne muftin da gaske, ba na hawan feda ba, ko na gaske ne, ba komi za mu bi ka ba. In dai ga magana annabi, wallahi barin ka za mu yi, mu bi Annabi Muhammad. To kaji ana magana, ya ce in ka ci gaba da yin wannan, don haka fatumayya alqadaya bi hadhihi tariqa, ko fatamayyu alqadaya, karkatar da al'amura ta irin wannan hanya, ya udu ala juz'in kabirin min shari'ati bil hadami, yana rushe shari'a, ɓangare da yawa na shari'a, da irin wannan san ran da ake samu daga wani malami. Ana ganewa? Yanzu wani malami ne kuwa cikin malaman 'yan ɗariƙa ne? Na ji wani ya ɗauki dogon lokaci yana ta bayani akan kiɗa. In ka ce waƙa haramun ne, wace waƙa? Kiɗa haramun ne, wani irin kiɗa? Akwai kiɗan da aka yi zamanin annabi, akwai waƙar da aka yi zamanin annabi. Ha malam, malami ɗaya ya rubuta littafi akan kiɗa sama da mujalladi 10. Yanzu sai in bar magana wannan malamin in zo in duba wannan ɗan tsako-tsakon ɗauki maganar shi, in dai ban da rena addini. Wannan wulakanci ne.
A buɗe kowa ƙofa yana batar da mutane, ana ƙoƙarin tarbo mutane, kana ƙoƙarin abun nan. Wannan fa hujja kake ba irin su wane ne Nomis G, wa shine wakilin shaidan a bayan ƙasa. Haka suke faɗa, wakilin shaidan. Wani yana na Arewa 24, wani shaidani Nomis G. Duk yara sun koyi shaidancin nan. Ana kawo musu hujja wai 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 kiɗa ba laifi ba ne. Wato ba ka halatta haram, ka ce haram ne kawai, amma dai ina yi ne. Gaskiya na san haram ne amma ina yi. Ku gane bambanci. Na san haram ne ina yi, ya fi sauƙi akan ka halatta shi. Dama dai 'yan bid'a suna da halatta haramun, wannan mun san aikin su ne. Allah ya gyara zuciyarmu. Wa taswibu kulla qawlin qalahu alim, daidaitar da kowace magana malami ya faɗa ka ce daidai ce, au mala ilaihi ko wato faqihin ko wani masani malamin fiqihu ya karkata zuwa ga wata magana, ka goyi bayan ta ka ce daidai ne, laysa bi sahihin, ba abu ba ne da ya dace. Ana ganewa? Ɗayan biyu ne fa. Yanzu misalin da na ba da kan situ Shawwal, ko dai ka ce annabi ya yi kuskure ko ka ce muftinka ya yi kuskure, wane ya fi sauƙi? Annabi Muhammad shi ne ya faɗa ya ce duk wanda ya azumin Ramadana sai ya sake yin shida a watan Shawwal, kana ka siyamid dahari. Haka annabi ya koyar da sahabbai kuma haka suka tafi a kai. Shi wannan malamin naka sai ya ce a'a, Imamu Malik ya ce ba daidai ba ne. Sai mu ce shi da Imamu Malik ɗin duk sun yi kuskure. Wannan ya fi bana sauƙi akan mu kuskurantar da annabi da sahabbai. Ku gane girman e ko ba haka ba? Yanzu kai wannan muftin naka da shi da abin da ya jingina wa Imamu Malik, sai mu ce sun yi kuskure, shi da wanda yake kafa hujja da shi. Domin wanda yake kafa hujja da shi na farko dai ba a aiko mana shi ba, ba shi aka aiko mana ba. Wannan ita ce gaskiya. Abin da ya sa muka yi magana Imamu Malik din domin ya kawo shi, inda bai kawo shi ba da ba mu magana shi ba. Kuma mun san malami ne wanda ya ba da gudunmuwa, ɗaya daga cikin magabaci abin koyi. Amma magana ta gaskiya, ba a samun hadisi ya tabbata daga annabi mu sauka a kansa mu bi fatawar wani malami da rana tsaka. Wannan ba daidai ne ba. Jama'a, kuna fahimta? Kuma kowaye malamin a to don me muke Ahlus sunna? Me yasa muke Ahlus sunna? Dan muna iya saba wa kowa in ya saba da annabi. Ba da haka muke Ahlus sunna ba? In ba haka ba, me bambancin mu da yan bid'a? Ai dan bid'a shine za a ce ga hadisi yayi ta yin kwana saboda hadisin ko ayat ta saba wa ra'ayinsa. Dan bid'a kenan. Yace fa hadhihi al-aqwalu, wa'innan maganganu, kada takunu muta'aridatan, a iya samu da magana ta da taka suna cin karo da juna. Fa kaifa yasihhu al-qawla, ya za a ce magana ta inganta wa naqidihi, da kishiyarta duk sun inganta? Kuma ji magana alƙaula wa naqidihi, magana da kishiyarsa ce duk sun inganta, duk daidai ne. Wannan ya ce eh, wannan ya ce a'a, a ce duk kun yi daidai, wai dan a zauna lafiya. Jama'a, kuna fahimta? Idan ɗaya ya ce ana iya yin kaza, ɗaya ya ce ba a iya yi, sai a ce kai da ka ce ana yi ina dalili? Kai da ka ce ba a yi ina dalili? Jama'a, kun fahimta? Amma ba yadda za a yi maganganu guda biyu da suka ci karo da juna kuma a ce duk daidai ne, bai yiwuwa. Don haka dole a kuskurantar da wanda ya kuskure. Ana ganewa ai. Domin shi ma maganarsa ta kuskurantar da wani. Sai mutum ya duba ya ce wannan ne na faɗi wannan wani lokaci can, na ce akwai abin da ba za mu yarda da shi ba, cewa idan hadisi ya inganta daga annabi, hadisi ba ya tabbata ga yadda annabi ya sallah, ko sai aka samu amalu ahlil Madina, wani irin aiki daga mutanen Madina. To amma aikin mutanen Madina ya saba wa hadisin annabi. To yanzu za a aje hadisin annabi ne sai a ɗauki amalu ahlil Madina. Su waye ahlul Madina da kake magana? Duk wanda yake Madina malami ne? Kuma duk sahabban annabi a Madina suka zauna kakaf bayan rasuwan annabi? Kai ma ka saka ba ta yiwa. Fallahu azza wa jalla, shi dai Allah mai girma da ɗaukaka, ma ta'abbadana bittiba'i kulli alim, Allah bai bautar da mu ta hanyar bin kowane malami ba.
Allah ya ce mu bi kowane malami? Allah ya faɗa haka? Allah bai ce mu bi kowane malami ba. Walakinnahu ta'abbadana bittiba'i rasulihi. Abinda Allah ya mana shine ya bautar da mu cewa mu bi manzansa. Ko ba haka Allah ya ce ba? Ko faqala ta'ala, to ga aya nan ma Allah yake cewa wattaba'uhu, ku bi shi, shiwa Annabi Muhammad, la'allakum tahtadun. Idan kuka bi Annabi Muhammad, tabbas za ku shirya. Idan kuka bi Annabi Muhammad. Don haka ranar tashin alkiyama za mu tashi muna sittu Shawwal. Wa ya sa ku? Annabi Muhammadu. Ana ganewa? Yawwa, wanda ya ce ba daidai ba ne sai ya zo. Mu ne 'yan sittu Shawwal. Misali kawai nake yi da shi, suna da yawa. Fa kullu man dallana ala hadisin nabi, duk wanda ya nuna mana hadisi ingantacce na manzan Allah, wa auqafana ala dalilihi, ya kawo mana hujjarsa, minal kitabi aw sunnati, ya kawo mana hujja daga Alqur'ani ko sunna, fa nahnu ma'ahu, muna tare da shi. Kun gane inda dalilin ya fito? Minal kitabi aw sunnati, muna tare da shi. Kowaye, ba ruwanmu da tsawonsa ko gajartarsa, ɗan wane ne ba ɗan wane ne ba, a'a, abin da ya kawo Allah ya faɗa, e ina wurin gashi, to ai an gama. Annabi ya faɗa, ina wurin gashi, ai an gama. Yawwa, wanda ya goce ma wannan sai mu goce mashi. Wa hadhihi manzilatu ittiba'il la'iqati bi tullabil ilmi. To wannan shine matsayin da ya dace da ɗaliban ilimi su rinƙa bi. Idan ɗalibin ilimi, duk ba ana magana ba ne akan takalidanci. Idan ɗalibi yana so ya taƙalidanci, to ya taƙalidanci da wanda ya liƙe wa hadisin Annabi. Fala yaliqu bi ɗalibil ilmi at-taqalida, baya halatta ga ɗalibi yayi taƙalidanci da wani malami. Wa kaza la yajuzu lahu al-ijtihada, bai halatta ga ɗalibi yayi ijtihadi, ga maganan Allah ga ta Annabi, kuma sannan ya ɗauko ijtihadi shi awa na 'yan mata suka ce ɗan wake a hotel. Li'annahu lam yuhassil adawat an-nazari al-mubashir, domin baya da kayan aiki. Ana shine adawat, kayan aiki. Yanzu kai wani kayan aiki kwakwalwarka ta tara, wata rariya gare ta wadda za ta iya tace shari'a har ka yi ijtihadi ka fito da maganarka kai awa? Ashe da an ba kowa dama ya fito da ra'ayinsa, kai malam, da addinin na ya jagwalgwale kafin a zo kanmu shekara 1000 da wani abu. Amma da yake a baya an yi taka tsantsan, an ba addinin kariya, ba wanda yake kawo ra'ayinsa sai abin da ya tabbata. Shi yasa addinin ya iso wajenmu da tsafta. Jama'a, ko kuna ganewa? Shi yasa ya zo gunmu da tsafta. To kaji yake cewa li'annahu lam yuhassil adawat an-nazar al-mubashir, falla'iqu bihi, abin da ya dace da almajiri ɗalibin ilimi, an yanzura fil masaili allati ikhtalafa fiha, ko ya duba mas'alolin da aka yi saɓani, wa yattabi'a aktharuhum ittiba'an li rasulillah. Idan wannan matsala an yi saɓani, hoto haram ne, a'a ba haram ba ne, sai ya duba ya ga cikin wanda suka haramta da wanda suka halatta, su waye suke da hadisai da dalilai suka fi bin Annabi, sai ya bi su. Ba don garinsu ɗaya ba, ba don mazhabarsu ɗaya ba, domin sun fi bin dalili. Kun gane wannan? Idan wasu malamai suka ce ai yanke gemu ba haram ba ne, mustahabi ne gemu, wanda suka ce a'a yanke gemu haramun ne, sai ya duba ya ga wa ya fi ƙarfin dalili, sai ya bi wanda ya fi ƙarfin dalili. Haka ya kamata ɗalibi yana yi. Magana ta fito? Ƙarfin dalili ake bi. Idan mutum ya zo da dalili, ƙarfin dalili ake bi. Allah ka ba mu ikon bin hujja. Ya ce wa as'aduhum bis sunna, kuma ya bi wanda ya fi ainihin dacewa da ainihin sunna. A gurguje zan ba mu wasu misalai ne ga sunan. Lokaci yayi, amma zan mana su a gurguje saboda sun shafi darasin mu kai tsaye. Wato dangane da abin da ya shafi inkari akan mas'aloli ko na saɓanin malamai, wannan ya kasu gida biyu. Mu riƙe wannan farkon fari. Inkari, idan malamai suka yi saɓani, to a wajen inkari, ko ka ce saɓanin malamai ya kasu gida biyu. Na farko shine masaila, ko ka ce masailu warada fiha bayanu hukumiha nassun sarihun min alqur'ani aw sunnati sahiha. A samu wata mas'ala nassi ya zo a kanta sarihi ƙarara daga Alƙur'ani da sunna, wala mu'arida lahu, babu wani, ba a samu wani nassin kuma yayi karo da shi ba. Domin ana samun nassi ya zo sai wani nassi ya zo ya karo da shi.
To nan kuma malamai suna da tsari na jam'u bainal adilla, a ɗauko wannan, a ɗauko wannan, a yi ƙoƙarin aiki da su, ko a yi aiki da wannan a wani bagire, a yi aiki da wannan a wani bagire. An samu hadisai guda biyu sun zo, ana ganewa, kamar sun ci karo da juna. Duk da wata ka'ida da suke faɗa su malaman, suka ce iza ta'arada nasani, idan aka samu nassi biyu sun yi ta'arud, ahaduhuma mantuq, ɗaya annabi ya ce a yi ne ko a bari, lafazi yayi, wal akhar mafhum, ɗaya ko fahimta aka yi, ya wani aiki aka ga yayi sai aka fahimto ashe kenan kaza, to quddimal mantuq alal mafhum, sai a gabatar da wannan wanda aka yi nutukin sa. To amma yanzu da Allah ya sa ilimi ya bayyana, za a bibiyi isnadi, za a bibiyi matani, a dubi wanda ya fi inganci, wanda bai inganta ba a aje shi, a ɗauki ingantacce. Muna gane wannan? Idan kuma ya iya haɗuwa a yi aiki da su gaba ɗaya, sai a haɗa a yi aiki da su. Nan ma magana ce mai tsawon da ban so in ci lokaci ne, amma akwai magana a nan. Yake cewa idan aka samu hadisai ingantattu sun zo akan wata matsala, ana gane wannan ko? Au nuqila fiha, ko aka nakalto akan ta, wato ijma'i na magabata, ana nan kan magana kamar yadda ake da waccan magana ta sittu Shawwal, magana ce daga sunnar Manzon Allah, sannan sahabbai sun yi ijma'i haka abin yake. Thumma shazza, ko wato thumma shazza ba'dul mutaakhirin, sai aka samu wasu malaman yau, su ne mutaakhirin, malaman yau, sai wani ya zo kawai sai ya goce, sai ya ce a'a, abin nan ba haka yake ba. To daga nan gurin sai a yi watsi da maganar wannan malamin, a tafi akan abin da can asalin magabata suka tafi akai. Wannan magana ta fito? Yau da wani malami zai zo saba wa magabata, za a aje maganar malamin a ɗau maganar magabata. Ya ce ga misalai. Misali, inkari akan siffar Allah ta'ala. Idan Allah ta'ala ya faɗi wata siffa ya yabi kansa, sai wani malamin bid'a ya zo yana cewa ai wannan siffan, misali Allah ta'ala ya siffanta kansa da wata siffa, sai wani ya zo ce a'a, nan ana nufin haske. Allah ya ce yana da hannu, ka ce a ba hannu ake nufi ba, haske. Sai a rabu da wannan, a ɗauki hannun nan a yanda ya ce yana da hannu, a ɗauka yana da hannu. Wani iri? Da ya so da ya mana bayanin irin hannu. Tunda bai mana bayanin irin hannun ba, mu yanzu mun yi imani Allah yana da hannu, hannayen kuma guda biyu, saboda ya ce bal yadahu mabsutatani. Sai mu ɗauka hannu ne alal haƙiƙa, lallai Allah yana da hannaye tabbas, amma ba irin nawa ba, ba irin naka ba. Yanzu kaga ba magana muke irin hannun Allah ba, a'a, yadda yana da hannu. Sai ya ce to nan ba hannu ake nufi ba, haske. To wanda ya ce haske dan bid'a ne. Kun gane magana? Ba hannu Allah ya ce ba, Allah ya ce yadullahi fawqa me kenan, Allah yana da me? Yana da hannu. Kuma Allah yana da kafa. Wace irin kafa? Shi ya sani. Ya tabbata a hadisi yau a ƙarƙashin yawma naqulu li jahannama halim talati wa taqulu hal min mazid. Za a ta zuba ma wuta tana cewa hal min mazid. Daga ƙarshe Allah ta'ala zai ɗau ƙafa sai ya sa a cikin wutar, sai ta riƙa cewa imtala'atu imtala'atu. Kila tunanin da zai zo maka Allah zai ƙone. Ba ka tunda ya sa kafa shi ya za Allah ya ƙone? Shi fa wutar shi ya halice ta, bai washi ce. Ni da kai ne wuta za ta ƙona mu, amma ba Allah ba. Jama'a muna fahimta? Wani yana kiyasin Allah da karan kanshi ne, tunda shi ya sa hannu ya ƙone sai ɗauka haka Allah yake. A'a, kai ne zaka ƙone amma ba Allah ba. An fahimci matsalar? Idan Allah ya ce yana da hannu to yana da hannu. In Allah ya ce yana gani to yana gani. In Allah ya ce yana ji to yana ji. Kar a canja daga abin da ya faɗa. Jama'a muna ganewa? Yadda Allah ya faɗi magana haka take, ba canji. Kai, wato addini dole a yi karatun shi, dole a yi karatu. Wannan yan tsalle-tsalle da muke ba su yi, sai mun tsaya an yi karatun sosai. Daga ciki inkaru ba'd al-haqa'iq allati akhbara biha nabi, mutum ya riƙa inkarin wasu abu da suka tabbata annabi ya ba da labari, mimma saya haduthu yawmal qiyama, abin da zai faru ranar tashin alkiyama, kamar mizani da siradi. Ba annabi ya ce akwai mizani ba, akwai siradi wanda yake siriri ne bai kai kaurin gashi ba? Duk ba annabi ya faɗa ba? Kuma kowa sai bi, wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman baka. Duk ba an faɗi wannan ba? Sai wani ya zo ce a duk wa'annan yan hadisi ne, ko ya kawo wani abu, ba za a ɗau magana shi ba, na annabi za a ɗauka. Lalle ranar tashin alkiyama akwai mizani. Wa wada'a almawazin alqist li yawm alqiyama. Ko ga ayoyi nan, ga hadisai nan, ga dalilai nan, annabi ya ba da labari. Ƙarƙashin labarin Alƙur'ani annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ƙara sharhi cikin hadisai. To wasu ba sa yarda da wannan.
To shine ake cewa misali na biyu ya ce kamar irin abin da annabi ya ba da labari. Abu na uku, abin da wasu malamai suka faɗa, malaman zamani, shine ma qalahu ba'd al-mu'asirina min jawazi akhdhi al-fa'ida, cewa ya halatta ka karɓi, kaga maganar da ne ɗazu ta zo ko karɓan mai za a ce ma fa'ida, fa'ida da ake samu a banki. Misali kana da miliyan 100 a banki, kawai sai ka turo ma miliyan 5 riba ko miliyan 10. Da Hausa. Eh? Yawwa, wato ina son kar in tashi ba fa. Su dai tura suna ce mishi interest. Ko? Kuɗin ruwa, barakallahu fi. Wannan kuɗin me? Ruwa. Wannan shine Hausa. To ni Hausa ta gudu. Cewa kasa da duk malamai magabata sun tafi a kuɗin ruwa haramun ne. Yanzu sai aka samu malaman da suka tafi akan cewa za ka iya karɓan wannan kuɗin ruwan ka kashe abinka. Halal ne kawai, kasuwanci ne ake. Ka zuba kuɗinka zalla su ƙaru. Wai za ka iya yi? Ba za ka iya yi ba, haramun ne. Misali na huɗu da ya kawo, alƙaulu bi jawazi nikahi tahlil. Wasu na cewa halal ne a yi aure na abin nan bunsurun haya, auren bunsurun haya. Ba haka ake cewa ba? Mutum ya saki mata saki uku, sai ya je ya aika wani mutum ya aure ta don ya sake mashi ita. Auren kashe wuta. Suna cewa auren bunsurun haya ko auren kashe wuta. Auren kashe me? A auren kunna wuta dai. Auren kunna wuta ne, ba kashe wuta ba ne. Ana ganewa? Idan miji bai sani ba ya huta, shi ba da shi aka kulla ba. Idan mata ta yi tsakaninta da wani ya rage ita da Allah, in wani aboki tsakanin ya rage, domin kowa innamal a'malu. Jama'a muna gane wannan. Wannan abun ai kowa ya yarda haramun ne. To sai na baya bayan nan wasu na ganin cewa dai za a iya yi. To wannan kaga ba za a abin nan, wato ma'a yake cewa ko fa innahu qawlun batilun, magana ce batatta, mukhalifun li na'alin nabi, wato li ko haka ne, wato ya saba wa tsinuwar da annabi yayi ga wanda yayi mai ya halatta ma wani mata, domin la'ana al-muhallil wal muhallil lahu, duk dai yana can cikin hadisi. Na gaba, alqawlu bi ibahati sama'i alatil musiki. Wasu na magana cewa ya halatta ka ji kiɗa, kamar yadda ne misali ko, bayan haramun ne kowa sani addini. Zan iya tunawa, ina ga Ibnul Qayyim ne, a yi haƙuri, wani abin ka karanta an daɗe. Ibnul Qayyim a cikin Ighathatul Lahfan min Masa'idi Shaitan ya kawo wani asari hadisi ko cewa ƙarshen duniya za a samu wasu mutane su taru suna kiɗa, suna kiɗa, wasu na kiɗa, wasu na waƙa, wasu na kiɗa, sai a waye gari kada musikhu qiradatan wa khanazir, sai Allah ya mai da su birai da aladu, masu rawa su koma birai, masu kiɗa su koma aladu. Wannan abu ne da zai faru a ƙarshen duniya. An ba mu labarin abin da zai faru ne. Ana ganewa ai. Yanzu wannan abu ne mai kyau, za a mai da mutum biri. Yanzu kai abin da kai aka mai da ka biri sai an ce maka haram ne. Abin da kai aka mai da ka alade sai an ce maka haram ne. Wannan abu ne waƙi, haka zai faru. Ka duba Ighathatul Lahfan, ina kyauta zaton insha Allah nan magana tana da ciki. Sai magana ta gaba, ita dai musika mun san wannan haramun ne ko? Qur'ani, sunna sun tabbatar da ittifaqin magabata, har ma a'immatul arba'a sun yi ittifaqi kiɗa haramun ne. Kiɗa kowane iri, kiɗa na zamani da kiɗan kalangu da kiɗan kotso da kiɗan kotso yake ko, duk haramun ne. Magana ta shida shine alƙawlu bi anna dakhila ila al-masjid yawm al-juma'a wal Imamu yakhutub yajlisu liyastami al-khutba wala yusalli tahiyat al-masjid. Cewa idan mutum ya shigo masallaci liman na huɗu ba, zai nemi wuri ne ya zauna, ba sai ya yi sallah raka'a biyu ba. Wasu na ba da wannan fatawan cewa ai liman ya riga ya hau minbari, don haka ana ganewa. Wannan fatawar kuskure ce. Ko ka shigo masallaci liman na huɗu ba, za ka yi tahiyatul masjid, gaiso masallaci. Ita ce sunna, kuma abin da ake magabata ke ba da fatawa akai. Annabi da kansa ya ce ma wani, tashi kai sallah raka'a biyu. Ba haka annabi ya faɗa ba? Tashi kai sallah raka'a biyu. Yanzu da magana annabi za a yi koyi ko da taka? Sai ya ce wai ai yan malikiya sun ce. To magana nawa malikiya suka ce?
Ai sun ce in ta yi daidai da ta Annabi mu bi, in ta saba da ta Annabi mu ƙyale musu. A mu nan yan Malikiya ne in Malikiya ce daidai, yan Shafi'iyya ne in Shafi'iyya ce daidai. Ana ganewa ai. A Malikiya fa mafi yawan yan Malikiya suna cuwa-cuwa. Yan Malikiya ba yan Malikiya gaske ba ne. Yanzu da za a samu ɗan Malikiya mota ta buge ragon shi, sai ya sauri ya ce a kawo wuka ɗinka. Kuma ga ka'ida za a bari ne in ya take a cin, bai take ba ya mutu mushi. Ka gani nan Malikiya ne, amma tuni zan yanka ragona ya farfesu, duk da ban yi niyya ba in yi farfesun, amma tun da haka Allah ya kaddaro, ko ba haka ba? Kana Malikiya kuma ragonka zai mutu kayanka, tinkiyarka za ta kasa kayanka, amma dan Malikiya in za ka Malikiya kai sak, kada ya zama kana kai Malikiya sosai. Alƙaulu bi adam istihbabi raf'il aidi fi salati ma takbiratir ruku wa raf'i minhu. Wasu na ganin cewa idan ana sallah, kabbarar da ake yi za a yi ruku'u, kaga ana daga hannu. Haka nan kabbarar dagowa daga ruku'u ba ana daga, to wannan daga hannun wasu sun ce ba mustahabi ba ne ko baka yi shi ba. A'a, ka faɗa cewa mustahabi ne, Annabi ya karantar da shi haka yake. Don mutum bai yi ba yanzu, in ya yarda mustahabi ne amma bai yi ba ne, to yanzu babu kes. Kuna fahimta? Ba matsala. Eh. Tayyib, sai ina alƙaulu bi adam istihbabi siyami sittati ayyam min Shawwal. Wato wannan magana ai na yi, kaga ya kawo wata ma cewa azumin sittu Shawwal ba mustahabi ba ne, bid'a ne ma suke cewa fa. Matsalar mu da su wai bid'a suke cewa, bid'a. Kuma sai su ce Imamu Malik ya ce bid'a ce, mu kuma sai muka kiyarda. Maganganun suna da yawa gaskiya, saboda yanayin lokaci ba zai yiwu a ce mu iya kawo su gaba ɗaya ba. Insha Allah ta'ala za mu tsaya a nan sai karatu na gaba. Abubuwan da yan uwa haka za mu ta ɗauka. Ita gaskiya guda ɗaya ce, ana ganewa? Ka saba da karɓar gaskiya ko da ba daɗi. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yawwa, shine dama bayanin da zan yi na gaba, ina ƙoƙarin kan manta. To yan uwa, muna cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Akwai a matar ɗaya daga cikin babban limamin masallacin nan, a Sheikh Abdulrahman Azzamfari, ɗaya daga cikin matansa Allah ya mata rasuwa da yamman nan a jihar Bauchi. Mun yi waya da malam, yanzu haka yana can. Za ka muna roƙon Allah ta'ala ya gafarta mata, wanda tana daga cikin mata gwanayen Alƙur'ani, malama Alƙur'ani ce ta gaske, wato ire-irenta ba su da yawa. Magana ta saboda Allah, magana ta saboda Allah. Kuma wato mutum ya kirki ce, duk wanda ya mu'amalance ta, duk wata mu'amala da ya haɗa ka da ita, za ka yi ba mata. Muna roƙon Allah ta'ala ya gafarta mata. Na ita ke jawo malam baki za a yi tafsirin mata. Ana gane wannan ko? Malama Hannatu, ɗaya daga cikin malaman Ƙur'ani sosai, mai karantar da Ƙur'ani na gaske. To muna roƙon Allah ya gafarta mata, Allah ya yafe mata, Allah ya karɓi ayyukanta na alkhairi, Allah ya ba mu haƙurin wannan irin rashi, Allah ya yafe mata, ya sa aljanna ce makoma. Da fatan 'yan uwa za su sanya ta cikin addu'a. Wanda ya samu dama sai a kira malam a yi masa ta'aziyya akan wannan babban rashi da aka yi. Muna cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ta'ala ya gafarta mata, Allah ya yafe mata, Allah ya mata rahama. Akwai.